Hatta yahtalahu, rawahu Muslim. Wannan hadisi an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya kare ta a gare shi. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man ishtara ta'aman, wanda duk ya sai kayan abinci, fala yabi'u, to ba zai sayar da shi ba hatta yahtalahu, har sai ya sake auna shi. Wanda duk ya sai kayan abinci bai halatta ba ya sake sayar da shi har sai ya sake auna shi. Rawahu Muslim, Imam Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Wato yanzu misali na je kasuwa na kai masara kwano 10, an zuba mun ita cikin buhu. Kafin in ɗauka wani ya zo saya ta ƙare, sai ya son ya kai wannan tawa, shi ma an ci sa'a ya zo kwano 10 zai saya. To bai halatta ba in karɓi kuɗin da in sayar masa kai in mika masa har sai an sake sa kwano an sake aunawa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ku? To wannan sake aunawa akwai hikimomi da dama. Na farko dai sake aunawa karo na biyu dalili ne kan cewa cinikayyar nan an kulla ta da mamallakin na biyu ba na farko ba. Inda an saya kawai ruwan da shi ba su da don saboda ne masarar na ajiye cikin kwano zuwa kwano 10, ka tafi kuɗi ka biya ko wani kwano naira 50 50 misali. Shi ke nan sai wani ya zo masara ta kare, yake ainihin da masara nake ne ba, ko da za ka kai kwano naira 80 80 ko 100 100 kina so da siya. Yanzu wancan na farko wanda yake mai haja na farko ba zai ji da shi ba, ba zai yi damuwa ba. Yana ganin yadda take ɗin nan haka a ɗauka a bayan kamar har yanzu suna ƙarƙashin huruminsa, ko ba haka ba? To amma sake aunawa karo na biyu ta fitar da shi daga cikin hurumin ta kuma cikin hurumin wa wanda mamallakin kai wanda ba ya da cewa ko nawa aka sai dole ya kuri cikin kafin da dole ya kuri da zuciyarsa ya bari kuma wata rana da kansa. Ina ba su bayyana. Sannan na biyu in ji malamai suka ce yawanci idan aka auna kila wajen aunawa a samu awon da an yi kuskure. An je ana tsammanin kwano 10 ne sai ta bayyana a tara da rabi, kwano 9 da rabi, ko ta bayyana a kwano 9 da rabi, a cikin yadda kuskure a kai. Ina fata an fahimta. To idan dai a tabbatar da adalci ya zanto ba cuta ba cutarwa tsakanin mai saye da sayarwa, shi ne hikimar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na cewa man ishtara ta'aman fala yabi'uhu hatta yahtala, har sai in mutum ya sake auna shi karo na biyu kafin ya sake sayar. To wani idan dangin abin da ake sayarwa na awo ne, to idan abin da ake sayarwa ba na awo ba ne, kamar mutum ya zo da doya, kaga ita kashi kashi, ina ba za mu fahimta. Ko mutum ya zo da gwaza ko makani ko dankali na gida ko na waje, ta yi guda. To shi kenan ka sai wannan kashin da dankali ga nan a gaban ka, ba ka riga ka ɗebe ba sai wani ne zai saya a hannunka. To baya halatta ka sayar masa har sai bayan wannan ya sama zama mallakar ka. Me ne zama mallakar ka in ka ɗebe shi daga hannun wancan, daga gaban wancan? Nan ba sai an baka wani abu, in dai ka tattara ta cikin gaban ka ya wadatar. Haka ma nan mutum ka biya. Ya za a yi ce ka biya ba. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه واله وسلم عن بيعتين في بيعه. رواه احمد والنسائي وصححه الترمذي وابن حبان ولابي داود: من باع بيعتين في بيعه فله اوكسهما او الربا. من باع بيعتين في بيعه فله اوكسهما aw riba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yana daga cikin amanar ilimi kafin mu ci gaba in mayar da mu baya kaɗan kan wani hadisin da mun riga mun karanta. Hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya haramta cin kuɗin kare. To wannan hadisi mun karanta shi da cikin hadisi na 666, sannan kuma sake na mai zuwa a wata lamba ta gaba. Wato lamba ta 668. Hadisin Abu Zubair ko ya ce na tambayi Jabir dangane da kuɗin mage kan wa kulli ya halatta sayar wal kalbi da kare. Fa qala sai ce zajara an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an zalika. Daidai ya kace na rawahu Muslim wa Nasa'i, haka Nasa'i ma ya rawaito har zuwa nan wazada, amma shi Nasa'i ya ƙara kalmar illa kalba sayyid, Sai da wasu daga cikin malamai sun ce wannan ƙari na kalmar sai shazza ce, wato ba tabbatacciya ba ce ba. Wanda inda ta tabbata, abin da kuke nunawa in kare na farauta ne, wato ya halatta a sa kuɗi a saya. An bayyana ko? To yau cikin bincike na, ina cikin bincike sai kuma da cikin da ɗan hadisi guda biyu kuma duk sun inganta. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani, naha an tamanil kalbi illa kalba sayyid, naha an tamanil kalbi illa al-kalb al-mu'allam. Dukkan hadisan biyu kuma aka fita a sun tsira, sun zama inganta. Hadisi na farko na cewa an yi hani cin kuɗin kare sai fa in karen na farauta ne. Hadisi na biyu sai ke kara bayani, an yi hani cin kuɗin kare sai fa in karen an kilmantar da shi, an ba shi horo. Mutum ya samu kare sun ya horar da shi yadda ake gadin dare, ya ba shi horo sai da karen kan kada ka ya kan shi da gaban, ba sai ka ba shi kuma horo ba. Sai ya horar da shi yadda ake farauta ta musulunci, irin yadda za a kera shi ya kama dabba, kuma an labartar da shi da ba kai ne wanda ba zai kama maka kawo maka. An gama horon sa akan wannan. To irin wannan karen, duba da wannan hadisi guda biyu, ya halatta koyar da to kai da malamai ke ƙarƙashin waɗannan hadisi shi ne lokacin kuɗin da ka bayar dan a baka wannan kare ba wai kuɗin tsantsar kare ba ne, kuɗin ilimin da kare yake. Ba an ba shi tarbiyya ba? Ai ko da Ubangiji ma abin da yake kenan, ma allakum min jawarihi mukallibi tu'allimuna hunna mimma allamakum Allah fa kulu mimma amsakna alaykum. A cikin da ya samu wani ɓangare na ilimi, wannan kuɗin ilimin ne ba kuɗin karan ba ne ba. Da in kuɗin karan ne da zai kowane karan wata ajiya a sai kuɗin ilimi. Ina fatan kun fahimta. To dogaro da wannan hadisi da biyu ne bai kamata mu rubuta da ilimi a cikin babu. Haka ta ida ilimi take, duk lokacin da ka kara bincike ka kara samun haske, to kuma masu sauraron ka suna da amana a kan kare ka sake sanar da su ne ka sake samu. Mu koma hadisin mu bayan mun fahimci wancan. Naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an bai'ataini fi bai'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi hani cinikayya biyu cikin cinikayya ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi ya yi hani a kulla cinikayya biyu cikin cinikayya ɗaya. To sai malamai suka sha bamban wajen ƙoƙarin fassara me ake nufi da cinikayya biyu cikin cinikayya ɗaya. Me ake nufi da wannan? Waɗansu malaman suka fassara da cewa shine mutum ya sayar maka da haja, ya ga kana da buƙatar haja wurin kai ne, ga kana da buƙatar haja wurina, sai na ga mutukar buƙatar ka ta yadda lalle ka zaci kana son ka sai wannan abu, sai nake sharadi ne ba zan sayar maka ba sai in kai ma ka yarda za ka sayar mun kaza naka. Ina ba ta fahimta. Waɗansu malamai haka suka fassara. Ma'ana ga shi kana so aure naka soke shi, ni kuma sai ba zan sayar maka da keken nan ba sai in ka yarda babbar rigar nan da ka ji juma'a da ita na ga ta maka kyau, ni kuma ji zan saya. Ya zama su kai biyu cikin nawa? Cikin ɗaya. Haka waɗansu malamai suka fassara. Amma Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce a'a, cinikayya biyu cikin ɗaya wata dabara ce da mutane suke lokacin jahiliya, wato ta samun riba. Kai ne za ka zo sai ka ce mutum ya zo wurinka yana buƙatar haja, ba buƙatar sa bace haja, amma sai ka ki ba shi haja, su kuɗi yake so da kai kuma sai kake ba shi kuɗi, ka ce a'a, yanzu dai ka ga wannan rediyon zan sayar maka da ita, zan ba ka rancenta bisa da kuɗi ₦1,500 nan da mako 2 ko nan da wata ɗaya ko nan da ka ɗauki albashi. Idan ya so ka je ka sayar da ita ka samu kuɗin za ka abin, amma ni ba zan baka rancen kuɗi ba, sai zan baka rancen rediyo, rancen kaya. Shi ke sai karɓar rediyo ₦1,500. Bayan ya karɓa sai ka kirawo shi ka ce to kuma zo ka sayar min da rediyo, in za ka sayar min ita ₦1,200 ko da 300 to zan ba ka kuɗi. Wancan bashin na ɗabe na nan a kansa, yanzu kuma ka sayi rediyon naira nawa? 1,200 ko da 300. Kai kuma kana bin nawa? 1,500. Kana jiran lokacin ya biya ka. Yanzu a nan gurin an samu mai riba ta naira nawa? 200 ko 100 ta karuwa. To wannan shine bai'a tayi fi bai'a. Haka Ibn Qayyim ya fassara shi hadisi baya gaskatuwa akan abin da ba wannan ba. Bai'a tayi fi bai'a, wannan ita ce hakikanin bai'a tayi fi bai'a. Manzo Allah ya yi da irin wannan cinikayya. Rawahu Ahmad wa Nasa'i wa Sahahu wa Tirmidhi wa Ibn Hibban wa Yazid.
Sannan to ya Abi Dawud man ba a bai'a ne shi bai'a, wanda duk ya sayar da hajar ta cinikayya biyu cikin ɗaya, falahu aw kasuhuma, shari'a ta halatta masa karɓar mafi ƙarancin farashi. Ba farashi guda biyu ba ne ba, farashin da 1,500, farashin yanzu ba 1,200. To shari'a ta halatta masa karɓar mafi ƙarancin farashi. Ma'ana yanzu dai tun da ka ba shi rance na rediyon ka 1,500, ya karɓa ka sai rediyon 1,300, har yanzu kuma nan kana jira ya biya ka 1,500, to idan ya je biya 1,300 zai biya. Falahu aw kasuhuma, lalle shi ma abucin haja za a ba shi mafi ƙarancin farashin biyu, mafi ƙarancin farashin wannan haja. Ba farashin biyu ne ba, farashin mafi ɗaya da biyar, farashin biyu kuma 1,300. Maza Allah ya halatta ya karɓi na ƙasa. Awon riba in ko yake da ka karɓa to abin da ya karɓa ne kana riba ne. In ji manzo Allah ya riƙe ne da ba ko ya karɓa na ƙasa ya zama halal ya ci a yi amari'a ko ya ne ya karɓi ba idan ya karɓa da kamar yake tsakanin da Ubangiji.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, to menene bambancin kuma da wannan da aka yi Allah abu ɗaya ne aka masa cewa ko dai ₦500 ko kuma ₦10 idan zuwa wani wuri?
Wannan haka malamin da suka fassara bai a kai ne baya. Sai da mutum ne yake da haja, kai ka zo za ka saya haja, ba ka da kuɗi, sai ke to kaga wannan a tamfar in za ka saya kuɗi hannu 800, in ko ba ki ne sai nan da mako 2 ko ƙarshen wata to 1,000. Haka suka fassara shi. Amma likiyance idan aka yi wannan an yi ba. Amma mazhabin Imam Ahmad bin Hanbal yake san wannan ba shi ne fassarar hadisi. An fahimta ku? Dan yake waɗannan cinikai ne, cinikai ne guda biyu kuma daban-daban, ba ciniki biyu ba ne a ciniki ɗaya. Kun fahimta da ke? Ba ciniki biyu ba ne a ciniki ɗaya. Ciniki biyu ne a lokuta mabambanta juna. Ko yan yanzu ga ki ₦1,000 kawo ka ɗauka kai ka ba ka rubin da wanda ne sai da kuma kuma wata hanyar gaba. In ba ki ne kuma haka kuma ya zama nan kenan 1,000 da kaza, shi ma ɗauki kai fitar ka ba ka rage da wuri ke kaga duk ciniki ɗaya ne ba ciniki biyu ne ba. Zaɓi ne aka baka, wai ma haza wai ma haza, amma wancan ko zaɓi ya baka ba zaɓi ya baka ba. Cinikai ya zuci ba kuma warwarewa ba ka biya ba kuma aka tashi ƙwallo wata cinikai da sai ciniki ya shiga cikin ciniki ya zama sai a canje shi baya. Ina ba ta fahimta. Saboda ka ga sun wajen malaman malikiya kan wannan su suna ganin riba ne, a ba da kuɗi a ba da kaso yanzu in kuɗi ya ne ₦1,000, in ba ki ne 1,200 ko 1,500, sai wannan ya zama riba. Amma a faɗin kuma wanda ya da sauran wasu malaman suna ce ko san wannan baya cikin wannan bare shi cikin wannan hadisi ba. Wannan misalin da suka ce shine abin da yake ba maka da manufar hadisi. Da aka zance mafi ingancin zance wannan ba riba ba ne ba. Akwai malaman da suke riba ne. Ina fata an fahimta.
Kuma da wannan ke yi haka.
Eh?
Kuma da wannan ke yi haka ba.
Shi ma wani zai haka bara ne su ne zan ne ne. Na.
Yanzu haka ya halatta kenan ko a kan masaban Imam Ahmad.
Da ba shi ne ba ba. Na.
Bayan zan misali idan na ba shi a farashin ₦1,500 ɗin.
Eh.
Sannan sai ya tafi ya je ya samu mai saya ba, sannan sai ya dawo yana ba ya kira shi ba. Sai ya dawo ya ce ga shi zan sai maka 1,200, ya halatta saya.
Eh. Da dai ba haka ba da riba ce. Wannan mu ka shi kuma kawai riba. Magana ta ce wannan ya yi magana da kuma misali. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أن تقوى حديث من عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال وشقت إيه؟ أنا دي وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا يحل سلف وبيع ولا شرطان في بيع ولا ربح ما لم يضمن.
ولا بيع ما ليس عندك. رواه الخمسة وصححه الترمذي وابن خزيمة والحاكم وأخرجه في علوم الحديث. من رواية أبي حنيفة عن أمر بالمذكور بلفظ نهى عن بيع وشرط، ومن هذا الوجه أخرجه الطبراني في الأوسط وهو غريب. وانا حديث عن قول أبو بن سعيد أنا به عن جده الله تعالى تعالى يقول ماذا الله صلى الله عليه وسلم يأتي لا يحل سلف وبيع، بايا halatta bashi da ciniki nan take, bashi da ciniki nan take. Kamar yaya bashi da ciniki? Mutum ya zo wurinka yana neman kuɗi cewa da Allah ina son ka bani rancen naira 2,000 saboda harkokin sallah sun taso mu. Sai ka ce a'a ba zan baka ba sai in duka yi da za ka yi aure na za ka saya. Yanzu ka sharɗanta ga bashi da ne ga cinikayya nan take da haɗa tare da juna. Haka wannan suka fassara hadisi. Wala shartani fi bai'in, haka baya halatta sharti biyu a cikin cinikayya ɗaya. To shine Imam Ahmad bin Hanbal ya buga misali, Imam Tirmidhi ya buga misali da cewa shine mutum ne ka zo sayan yadi wurin ka, kai yadi kawai kuke son ka saya ka tafi. Sai ce shi ba zai sayar maka da yadi ba sai inda sharaɗin shi ne telan da zai maka ɗinki. Dama shi yana da keken ɗinki kuma yana da yaduka. Ya ga lalle kana da buƙatar irin wannan yadin ana yayin sa, kuma shi ne sai aka sa'a na sauran mutane sun kare naki na nan bai kare ba. To baya son kuma ya zanto kawai cinikayya za ka masa yadi ka zo wuri ne zai maka tela. Sai a'a zan sayar maka da yadi amma da sharaɗin ne telan ka kuma. Ya zama sharadi guda biyu kenan. Dan sharadi na farko dan tela aiki biyu yake, na farko zai fasalin yadin, sannan kuma na biyu ne ya dinka yake. To at-tafsir da al-khiyata din kullu sharɗa biyu nan take cikin cinikayya, wato ko da za ka ko shi ne hajar ya ce ya ne sai yadin amma dole kai da za ka dinka masa. To duka waɗannan da suke da cikin wannan. Wala ribu ma lam yudman, haka baya halatta sai ribar abin da ba za ka ɗauki asarar sa ba. Duk abin da ba za ka ɗauki asarar sa ba bai halatta ba kai ne ka ci ribar sa. Kamar yaya abin da ba za ka ɗauki asarar sa ba? Yanzu mun gane ka shigo shago na wani bawan Allah za ka kai yaji ko za ka kai tsamin atamfa, za ka nuna maka aka juya wani atamfa yana da ake yan wannan ne da kuma ba ga mutum ki kana da wajen wuri. Kai kuma kana cikin kuɗi za ka bayar kana kan kanta ba ya ne ko ba tunda ba ya ne ko ba ka ba sai wani shigo ka sai ya ga wanda ya tabbata sai ya kawo masa. Kai ka saya naira 3,000 shi sai shi zai saya naira 4,000. A lokacin ya halatta ka sayar masa kai? Eh? Da halatta da saboda ne ba ka zo hannunka ba. Dan a wannan lokacin idan ka ce ya halatta ka sayar masa, ma'ana ka ci ribar wannan abin da ya dora, to wajen ɗauko ta sai ka masa da jikin kusa ta yaki, ya yi hasara. Mai asalin kantin kan kai za ka rigima ka ta ba ki gura ba ba ka ci gura mu ba. To abin da duk ko za ka ɗauki hasarar da ya halatta kai ne ka ci ribar sa. Abin da manzo Allah ya yi da cikin hadisi wallahu a'lam. Ribar ma lam yudman baya halatta mutum ya ribar abin da ba zai ɗauki hasara ba. Amma idan ta riga ta zo hannun gaba shi kenan ta zama taka. Haka misali a ce ga garwa ta mai za a ɗauko maka, ka riga ka ce ga cikin yayi da kaiya, kafin a ɗauko wani ɗauko wasu na faɗo nan ne waye ya hasara? Mai kanti ba zo ba tunda kai ba ka ga shi ba ba. Amma bayan ka karɓa wajen fita ne sai kai sai sun ce ka da su ba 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 ka a sai bayan ka riga ka karɓa ka zo fita sai wani ce mai wuta kake gidan su da kawo sai ka ce ga ya ce da ba mu ne da ya yana zuwa nawa ka ta yana guda, amma yanzu kana so sai dubu ɗaya da biyar ko dubu ya ba ka ya halatta. Saboda lokacin ina fara ka ba da to haka yan ba su da ruwa duk abin da ba za ka ɗauki asarar ba ko ba za ka ci ba ba ka'idar musulunci kenan. Shine wala yuhum wala ma lam yudman wala bai'u ma laysa indak. Haka baya halatta sayar da abin da baya wurinka, babu shi a wurin ka yanzu kace za ka sayar da irin yadda kuka magana irin masu yin kayan layi, mutum ya tsaya a bakin kasuwa baya da haja sai ka zo saya ku gudu ciniki ya ba shi kuɗi, sannan kuɗin da ka ba shi ɗin nan kuma da shi zai je ya maka matar sai zai na shi
An magana kamar
wani ina da wani mutane wannan nan ko bai gane da zai Wannan mun faɗa da masu yin da ko karin da bai halatta ba. To mu kace ku.
Sai da kawo sayan dala, shi ba ya sha kafa, amma shi da ma yana sayarwa, sai ya karɓi kuɗinka, sannan ya je wajen wani ya sayo sannan ya sayarwa.
Duk yana dan yanzu ya iya karɓar kuɗinka, ya yi misali ya ɗora riba ko amma riba dala ɗin nan ko wace dala tana da 90 90, shi kuma ya ce maka 95 5, sai ya ce wa ta aka ce ai da nan da muke goma da ɗau ta koma 100 100, zai je to a ga me zai dawo zai da kuɗin ya haka. Amma idan aka ce yanzu dala ɗin ta faɗo ta dawo naira 70 70, bayan ya kulle cinikayya a 95 5, zai ba shi kan sai dai zai yi da halatta. Lokacin da asara ta yi sai ke da lokacin da riba ta ba sai da shi da kafin su kai da sai ka faɗo da ka ci riba, dole ka yi da yadda kai da riba ke da faɗuwa. Amma idan kai dan kafu kafin yan canji ne wanda kai ka samu da yan canji ne adadin kasuwar mace ta kawo.
Malam, ina tambaya ne. Na ga ne to ina take da magana ne ƙarƙashin mijin baya sallah. Idan ya sallah sannan kamar yau ne ko ba zai kuma ya Allah bai sa kuma tabbatar da haka. Ta yin ga yau ya dogara. Ne kamar da za mu
Sai ya kokara wajen alwalinsa da kuma matakin da ya dace. Kuma irin da ya wannan akwai haɗarin zama da shi wanda baya sallah. Akwai haɗarin zama da shi. Na'am.
Mana na tambaya kamar an zo sayan kaya a wajen.
Eh.
Kana sai da yayin misali. An zo ba a samu yadin ba. Sai ka tafi ka ɗauko a wani waje. Ka sai ba abin
Da kaje da kowa a wani da wani suna ka ɗauko.
Ka ɗauko ya ka siya. Mata wani ka ɗauko ya riƙe maka bayi. Ko mutum da ya kwanta ka kawo ka zo ka kai mata wani.
Shi wanda mai yadi ya dan wanka ya yarda ka je ka sayi ba kai.
Eh.
In dai ya yarda shi ke. In ya yarda shi ke. Eh.
Kana ma ba ma kuɗin ba ya ba shi ne sai ce amma 1000.
Eh.
Amma na siyar ma 1000 ka je abin da ya samu a sama na ce ba ka je ka mutu kuɗin ba sai ka je ka sayar ka dawo ka ba ka yi.
Ya halatta dillanci ne wannan kenan. Yanzu dillanci kai ba ka da hajar kake dillancin ta.
Ya yi ko?
Ya halatta. Domin yanzu misali idan ka je wancan yake gaba ɗaya ma na fasa saya, me zai faru? Ba za ka da wannan gasa ba? Shi kenan.
Salamu alaikum.
Na'am.
Ana kamar yadda kai bayani a misali a gwamnati da kama da su mutane ma. Akwai wanda ita da yana Allah wani maka dukiyar amma kuma bai iya ya samu mutanen mu saboda Fulani. Kuma wani nan mutum ne kuma da bai da kuɗi. To idan wannan da kuɗi ya zo ya amince da shi zai ɗaukar kamar mutane 50,000 ya baki ya sa a jikinsa saboda ya yarda shi zai shiga kasuwa.
Ko da
Idan ya shiga kasuwa zai dinga tambayawa wanda ya yi sauƙi da ɗan sassauci misali, ko kuma ya samu wanda sauƙi a mota da kafin su ya kaza na ta Allah subhanahu wa ta'ala ta da fulani ya sallama masa. Idan ya sallama masa sai zai ce wa mai dukiya ga abin da aka cuta ne, shi kuma zai iya ƙoƙarin ya cuta ne wani abu ba. Bayan shi wannan wanda ya karɓi kuɗi shi zai ba da la'ada ga wannan dinari sai ya zo ya tsora masa akan duk abin da ya rage a gaba ɗaya ya masa jimilla ce ga abin da ka ne, shi kuma zai ɗauki ɗan wani abin da ya ga ya dace shi na
ya ya halatta. Wannan shi ne dabara in ka san baka san kasuwa ba ka ɗauki wanda zaka biya shi je maka harkar cinikayya, ya halatta.
Lawan
Wa alaikum salam.
Ana ya wanda ga shi nan ya aka kawo sai ko wajen sai ga ta nan ne mai kuɗi a hannu. Ga kuma wannan kayan da shi ne zai saya, sai ka ce to ya kai duka ya wajen sa ita amma kana wajen kai ki kuma ya
Ban gane ba.
Abin na zo da shi. Sai ka zo ya kama shi ne ta shi ne ya sai ya saya, amma shi kan za yi ba da amma shi ya ce sai ka ce to da ya a wajen ka. Sai kayan.
Aha.
Sai wannan
Da ya ne ba shi kuɗin ba, shi ne kuɗin, shi ne da ya ba shi wannan.
abin da ya wara. Kada ku ya kama ne sai wannan sai ya kama sai kace sai kai ne ku kace to ya in sai ya wajen ka. Amma kai za ka jira ba sai
Ni sai na saya na biya mai haja kayansa. Ku ƙyale ne mana shi kadai. Yanzu da yawan tambayar ba kun ce ba haka ba ne? Ai da haka har za a zo inda za ku ce haka ne. Ba haka ke ba ba hankali. To.
kuma kai ka ga ba da kamar wannan.
Eh.
Ba sai ka to ya ne ya ga wajen ka sai ya sai ka sai ka da ga kai ka ya mutu kamar shi.
Ka tsara masa riba. Wannan daidai ke da kasa ya maka cinikayya ka biya shi. Ba abin a inda duk abin da ya tafi yance shi ne kalmar saya in saya a wajen ka. Zo mu je ka sani in sallame ka. Wannan magana ta tare. Tunda yanzu idan ya je ya saya shi ne zai ba da kuɗi, ai ba shi baya da kuɗi. Ba kai ne ka ba da kuɗin ba, sai an zo hanya ka sallame shi. Kai ne ka saya kenan. Shi wakilin ka ne yanzu.
Amma da wasu da wannan kuma. Domin wannan ciniki idan ni na gada ma shi yake da kai maka ba. Shi wannan ɗin. A bayan da wani ni ga dama shi bai ce ba ne wanda ka ba. Amma wancan ya abin da ka ba shi don ka ba aiki ne kawai.
Saboda yanzu wannan da ya saya shi ba kawai ciniki aka yi shi da fatar baki ba, wa ya ba da kuɗi?
Malam kayan ya ba shi kuɗi.
A shi wannan yake tambaya, wa ba da kuɗi?
Yace kaya ya kuɗi.
Mai kuɗi ya ba da kuɗi. Shi wannan kawai magana ya ta fatar baki.
Amma malam ba ya ba.
Da ka san gama mana. Magana ya ta fatar baki a kullum cinikayya da shi. Da aka gama sai ne sai wannan mai kuɗi sai ba da kuɗi. Sai kuma aka tafi kuma zai sallame da hanya. To ya ne faɗi miji? Ku ƙyale shi ya faɗa, ku ƙyale shi ya faɗa.
Ni ka na ta ne sai ka tsaya cikin ciniki ba tare da ni na sani ba tare da mala ne kayan ne ya fara mutum kayan ka amma shi ne ya mutum ba ne ya je wajen kayan ka da wani ka ta saya 1,100. Ka ka amma ya ka ya ta 1,000 a wajen na hawa ba ba da aka zo ta ba mutum ka ba shi ba mutum ba mutum ba
A to wannan ga halatta domin ya zama ya sayar da abin da baya da shi. Ya sayar da abin da baya da shi. Na'am, bismillah. Ina jin ka.
Bayan da nake cewa ni tela ne. Ni tela ne. Wanda ya kamata mana ka yi bayani wa mutane. Dan in kai tela ka zo ka musu bayani. Sai su ne wasu ba wani sai in ba za su yi maka ba kayan.
Kamar mene ne faɗu?
Ga misali, ka kawo yaji, ka ci a ɗinka maka riga wadatacciya. Dan yanzu an samu wata yayin wata riga wanda ake son wata wai a zan shi. To shi kenan kai tela an kai ya sa ba ka'idan musulunci kana da laifi. Sai kasance in mutumin ne ya kawo kayan sai ka masa bayani da sai za a maka na sunna ne ko kana ce da sunna ma ka ga ce tsawo yana neman ya kame ka. Shi kenan sai ka ce masa ya haƙuri abin da ya kai haka ba. To shin kai malam telan zai ya halarta ya ci gaba da dinka masa kayan ko kuma a'a ya ɗauko yadin sai ba shi ya ce kai wanda zai masa kayan nan? Dalili da kai kana gudun kar ka zo ka samu wani dan kana daga zarar ka faɗi wannan
Na fahimci magana. Kun fahimci maganar da kyau? Shari'a ta yi iyaka dangane da yadda tufafin namiji zai tsaya. Rabin ƙori ko in ya kasa da rabin ƙori to kar ya wuce, kada ya kai kasa da idan sau. To sai mutum ya zo sai na yana son ya ɗinka masa kaya, sai shi yana son dole sai an masa har kasa idan sau. To shi ne ke ta ya halatta sai ya ɗinka masa bisa ga haka bayan ko yana da matsalar annabi ya hana, shi ne tambayarsa. Bai kamata ba. Domin ta yi ta'awun ya da ismar udwan. Yanzu misali kaga wato wani abin da za mu ganshi kamar da sauƙi. Wato zaka samu da yan trader a Saudiya muna zaune Madina, da yan trader sai ga mutum ya rubuta ƙofar shagonsa ko ƙofar kantinsa cewa nan ba a sayar da taba don taba haramun ce. Daidai da wanzami idan ka zo ka ce ya aske maka gemu ya maka gyaran fuska ya aske maka gemu ba zai aske ba. Zai rubuta da ƙofar kantinsa nan gurin ba a aske gemu don saba sunan manzon Allah ne. Idan mutum ya kai matsayin ya ƙarfin imanin da ya wannan wallahi haka aka fi so. Wallahi duk abin da yake akwai saba manzon Allah shi ke mutum ya kauce masa. Iyakacin yin sa. Na'am, ina jin ka.
Kamar lokacin da mai yake gina shago haka ko sai kama da gina shago ta ba su akan haya.
Eh,
Amma shi wannan mutum ya ba su akan haya in ya yi ya zo ya yi shagon sun ya yi. Sannan ya sai da abin da ba na ba ko wannan kasuwanci ya halatta ba.
an ba shi shago a matsayin haya, sai kuma ya zo sayar da shagon gaba ɗaya.
Haya ba. Yawa
A ya kusa, a zai halatta ba na ki ba ne ba, shi haya yake. Me na kin sayarwa?
ko ba.
Wa alaikum salam.
Wata mata ne, tana da to a matsayin ta da ke wani ta ya mata ciki da ya ta
Mm.
to tana ta biya mu sai zan to daga baya mijin ya ci da magana wata da wani wasu abubuwa da haka, wato ba yi ba ya da ya zan ya samu ta ko kai da lafiya da ya samu ta ko kai da lafiya da wannan da ya ta ji uwa ta dawo sai ta mu da saboda yana kuma ta buga ta buga ta buga ta buɗe ne. To da ya buɗe shi ne yake cewa ni zan ta dawo ba ta da mutum da ya ba shi ke ta ko da ke mu da shi ke ta yi zuwa sai da ya ta fito da ya shi ne abin da mai faru baya shi ne ya ta faru.
Ya zama ciki kenan. Me ya faru kwanan baya ba ciki ba? An sa mu da sa bai buɗe baki ya ce ba da ya faru kan kalmar ba? Magana ta riga ta faru. An gane da waɗannan wannan hadisi ko? Sharuɗa. Wani Amr ibn Sa'id ko mu ga su kan ba. Wala bai'u ma laysa inda haka baya halatta sayar abin da ba baya wurinka. Da zo mai yana magana dangane da masu canji. Mutum ne zai zo shi ba shi ne asalin mai kuɗin ba. Idan ka zo kana son ka yi canji na dala sai ya kuyi shi ne kai da shi. Sai ka ba shi kuɗin sannan shi kuma zai je ya kawo maka. Muka ce wannan bai halatta ba ko? To muna cikin bayani sai kuma aka ɗauki sai wutar lantarki ta yanke. Abin da so in ce a lokacin shi ne sai fa in shi dama sun kulla da iyayen gidansa yan canji cewa je ka samu mana mutane an da mutanen da ka samu za mu biya da kuma babu laifi. Ya zama mai neman musu kasto su. Amma haka ya zo kulla cinikayya bayan babu dolar suna wajensa sai ka ba su ne rawar ka sannan sai ya cinikayyar dala ya kawo maka wannan bai halatta ba. Domin ya zanto ya sayar da abin da babu shi a wurin kenan. An fahimta ko? Kuma ma shi ka'idar canji ai ana yin sa ne ya kan ne. Yanzu shi kaga da zai bai tabbata ba gare shi. A kai ka zo yanzu misali ka ba shi menene na doranka zai kawo maka ne a nan ka zai baka dolar. Amma sai ku je ya kawo maka aure ba ta zo yanzu ba. To an samu riba riba ta kenan. Wanda ya zama dole akwai ne ya dambiye wanda ba wanda zai yi zai akwai kuɗin auren sa. Kaga idan akwai wani kuɗin auren sa akwai zama auren sa ko da ba na zama na wani ne ya zama dillali ne kenan. To wannan ya halatta abin da ya samu a kai Wannan ya riga ya halatta masa. Tunda ubangidansa ne ya yarda cewa abin da ya kara a kai naki.
Malam, ko da ya ba ka rabin kuɗin ya ce sauran da ya kawo maka.
Ba halatta, dole sai ya ɗauke ne. Dole sai ya ɗauke ne. Ka fahimta ko?
Yadda na mara akwai waɗanda da yi ba su cewa mutum ya zo sayan ba a wajen sai ba ka sai ka je ka ba wani ka zo ka sayar, alhali kuma kamar kai na ka ya kare, sai ka je ka ba wani makwabci ka zo ka ba shi, ka samu riba da wani riba ya halatta sannan kuma.
Wannan tufafi ne ko kuɗi ne? Tufafi ne ko kuɗi ne?
Wancan ba
Wannan kuma kuɗi ne. Ai to wancan kuɗi ne, wancan tufafi, kaga ko wannan.
a wani ba da wani sa'a ko a wuri da
Ka gani. Can kuma kai da aka kuɗi.
wancan na kuma ta
Oh, wannan ba ne. To kuɗi ne ba da sai da ne. Shi abin da ba shi ba. رواه الخمسة وصححه الترمذي وابن خزيمة والحاكم. وانا حديث مروي تا حديث biyar cikin malaman hadisi sun rawaito, Imam Tirmidhi ya inganta shi, haka kuma Imam Ibn Khuzaimah da kuma Hakim. Wa akhrajahu fi ulum al-hadith min riwayat Abi Hanifa. Haka wannan hadisi, wani hadisin daban kuma shi Imam al-Hakim ya rawaito shi cikin littafin sa ulum al-hadith daga riwayar Abu Hanifa an amr al-mazkur, daga Amr bin Shu'aib wanda aka ambata da su bi lafzi, amma wannan hadisin ya zo da lafazin naha an bai'in wa shartin, annabi ya hani dangane da cinikayya da sharadi. Wannan ko hadisi ne wanda bai da asali. Wa min hadha alwajhi akhrajahu at-Tabarani, da wannan hanyar ma Tabarani ya rawaito fil Awsat, cikin Mujam al-Awsat, wa huwa gharib. Wannan hadisi ne gharib. Shine Ibn Taymiyyah yake cewa batilun laysa fi shay'in min kutub al-muslimin. Yace hadisi ne da sai ba ya da asali a cikin littafin musulunci gaba ɗaya. Wato mubalaga wajen kore hadisi ke. Da ya za a ce annabi ya hana cinikayya da sharadi, ba a yi cinikayya da sharadi. Ba mun kan ta ba jiya Jabir ya sai masa da rakumi, amma ya karanta masa ne sai sun yi gida ya karɓa. Ba a ce kuma annabi ya hana bai mutar ku. Sannan Aisha kuma za ta sai abin nan, za ta bayar da kuɗin mukataba da aka rubuta a Barira. Yace ki bayar da kuɗin amma ki sharɗanta musu ne alwala. To ka gani wannan duk ba sharɗi ba ne, duk wannan sharɗi ne. Cinikayya da sharɗi wannan ya halatta. Ina jin ka. Wa alaikum salam.
Ne kamar ya ce sayan kaya a cikin kuɗi ko a yanzu ko ne da aka masa samar wannan kayan ba tare da zai ba shi kuɗi.
Eh.
Sai ya gama shi a yanzu kuɗi sai na dawo ko kuma sai gobe ko wani lokaci. Sai a matsayin sa.
Ya ba ka rance kenan shi ne haka ko kuwa?
Eh to, ba ka dai faɗa wa da yau da ya kuma kai kuɗi ba zan kawo ba sai gobe ko jibi.
Shi kenan. Ba ya buƙatar ba?
Eh na.
Ya amince kenan. Ya yi ya ba ka rance kenan. Ya ba ka rance kenan. Ba komai in bai taɓa da ba sai ya bayani ba. Da idan kace kuɗi sai bai ce a ban yi ta ba. Wa ya sani sai shafe da bindiga?
Na a cikin da
Wa na Amr bin Sa'id, na'am.
Kamar da dai zarafi ɗin nan.
Eh.
Wani zarafi kuma kafin lokacin da zo sai wani abu ya fara abin ko ya yi.
Kamar ya ciniki sarrafi.
Kamar wanda na kama kan da gudanar ya zuwa da magana sallallahu alaihi kafin gida.
Ya ce kafin ya je gida. Eh.
To kafin zuwa kuma ya yi
Ne. To, sai ya.
waye da zai ba ta
Bai da wanda ya ba ya amince masa waje ba? Eh. Ai to yanzu in bai ba da kuɗi ba za ka ciniki bai gama shiga ba. Amma a lokacin abin da yake nuna wa shine da halatta wajen zai ce ne sayar ba. Amma lam yutim al-qabd, idan lam yutim al-qabd ya zama mai asalin dabbar shine yake da sa. Domin bai ya samu qabd ba. وعن عمرو بن شعيب رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن بيع القربان. Wannan hadisi an karbo daga Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi. Amr bin Shu'aib radiyallahu anhu kuma an abihi an jaddihi ko da ba faɗa ba ta naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah ya yi hani dangane da an bayyana qurban, dangane da cinikayyar qurban. Wato wannan kalmar akan ce urban, akan ce urbun, dukkan su bil aini, kuma akan ce urban bil hamza kenan ko araban, duk dai ma'anar su dai. Rawahu Malik, Malik ya ruwaito. Kala ya ce balagani an Amr bin Shu'aib bihi, Wannan yana cikin balaga su Malik kenan, balaga ne to waye sanar da shi bai faɗa mana ba. Sai ta irin wannan wadan suka bai fata suka hadisi da zai an yi zama da amintacce ne, an yi da ana karɓar ruwayan Amr bin Shu'aib an jaddi an abi an jaddi. To amma waye ya faɗa wa Malik Amr bin Shu'aib ya ce? Malik bai faɗa mana shi ba. To kaida sai mun san shi dan mu san mahaddaci ne, mu san kuma adali ne. Inda bai faɗa ba ba sani ba. Ya zama hadisin akwai rawi majhul, rawi majhul kuma na nuna hadisi bai yi. Kun gane ne ko? Da haka kuma malikiya suna aiki da wannan hadisin, ba ma malikiya malaman abin nan guda uku, malaman mazhaba guda uku, da Imam Malik da Imam Shafi'i da Abu Hanifa duk suna aiki da wannan hadisi. Na hani dangane da mai sayyidul qurban, me ya sayyidul qurban tukuna? Kai ne ka zo kasuwa za ka sai haja, sai ka samu mai hajar tun farko, sai ka ba shi wani abu, in wani mun riƙe ƙirga da nawa ne 500 ne, yake to wannan a tamfar nake so, zan dawo ni ciniki, idan na dawo ni ciniki zan cika maka haddin abin da ya kama in cika maka in ka ba tamfa, in kuma na fasa sayi daga baya shi kenan wannan 500 sun zama naka. Da yawa qurban ko dan ko suna yin haka a da dan saboda kame haja, dan kai dukkan haja zuwa wani ɗan lokaci. Ina ba za mu fahimta. Ka zo da ana zaune ka ga kuma kana son ga wata gani amma kana tsammani shi da inda da wani abu da wannan ke haja. Shi da wannan kaza. Ya na wannan haja aka tabbata shi kaza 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 da sai shi kenan. Yanzu ga 200 ne ke mun suka zan dawo. In na dawo zan cika maka abin da ke isa, in kuma ka shiru ban dawo ba ya zama naka. Sai ka je wani wuri shi na wani ya sayar maka 2000, yanzu ka ba shi 200. Idan an jima ka dawo nawa za ka ba shi? Ba 1800 ba? Sai ka je wani za ka ci 1500. Ko da ka biya 1500 ka karɓa, ga kuma 200 ka ba da sai idan aka bar 700 yake nan, duk ma ta kamar bin nawa? Naira 100. To ne shi maka shi maslaha ka dawo ka biya wannan ko kuma ka sai wannan kai da shi kuma tun da ya zama ka dawo shi ma dai ga mai yi ba bai ya asara ba, ya dan samu wani abu dai da ba. To amma ni kiyance da kuma za su Imamu Shafi'i da Ahmad da Imam Abu Hanifa suka ce wannan bai halatta ba. Suna ganin wannan wani ɓangare ne na riba, kamar mutum ya samu naira 200 a bazar kenan ba tare da ya bayar da wani abu ba bihar muqabil. Amma Imam Ahmad bin Hanbal ya halatta in da wannan ba riba ne. An bai ta ko shi a mazhabin Imam Ahmad yake daidai yake da mutumin da ya sai haja, kai ne ka zo kasuwa ka sai yadi ko ka sai azarfa, sai bayan ya tafi gida sai ka ga ka sha'awar yadi nan gaba ɗaya ya fita gidanka kuma na nan fa da yi kula ba a yanka ba a yi ba, sai ka dawo da shi wurin mai yadi. A lokacin da za ka dawo da shi ka fara kasuwa ba a ba shi yanka da ka sai 2000 ke to sai ba Allah ya nuna na gaba ne da wasa, amma yanzu da yadin ka ba ni naira 1800. Ya halatta. Ina ba za fahimta. Ya halatta. A nan gurin kila wani ce to ai ya samu naira 200 kenan a banza tun daga yadin ta dawo gare shi, ya ce eh ai an riƙe masa yadin wanda kila da an bar shi ba a tafi da shi gida ba da wani ya zaga da farashin da kila ya fi wannan. Ko ba haka ba? Har yanzu yake nan ba banza ya samu kuɗi ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana da cikin wannan akwai wani haji da a mutane suke misali kamar irin a ce su mata da ya samu wasu kamar ana siya musu kuɗi saboda damina za su yi aikin mai gona. Yanzu ya halatta cewa yanzu kamar su yake a kamar cikin ko kuma lokacin da yake buƙata haka. Idan damina ya yi kana da gona sai zai maka aiki a wannan.
Wannan zai haifar da rigima, dan haka bai halatta ba. Wato ka ba ta kuɗin leburanci sai kafin lokacin leburanci ne. To yanzu leburanci ne ba kafin lokacin. Ka ga za a shiga rigima da mutane. Ko ya canza gari, ko kafin lokacin da suna son rigima da ya wadata. Ka ga rigima za ta faru.
Kuma ya mara zama da wannan idan ka sayi rediyon misali abin mai sai da rediyo, ka ba shi kuɗi a matsayin advance, ya ajiye ma rediyon da kuɗin duka har sai lokacin da ka samu ba su wani wa'azi.
Eh. Eh. A wannan inda wannan ya samu banda wancan. Domin yanzu wannan ba hali ya sayar da ita. Tunda har ka ba shi advance na kuɗin ba hali ya sayar da ita, kai ki za ka yi kai ko karɓa. Wancan ko ka riga ka faɗa masa riƙe wannan. Dama abin da ka bashi ba kuɗi ne masu yawa ba, irin abin da zuciya ba ta rowa da shi ka bayar. Ba mun kuɗe dan mun kuɗe mu ga da mutum ba zai ba.
To wannan ko wanda ka sai rediyo kila ka ba da abin da ya kai rabin kuɗin rediyon ko biyu bisa ukun ta. To wannan cinikayya ne aka yi kenan, shi dai bai zai baka ba ne har sai ka masa kuɗin yanzu yana yanzu wannan wato ka ba shi ajiyar kuɗi kan zaka lokaci ka dinga ba. Amma nan gurin da kuskure ka rashin yin wa'azi, dole a yi wa'azi, dole a yi wa'azi. In ba a yi wa'azi ba rigima na iya shiga cikin kowane irin abu. Inda misali in ba a yi wa'azi ba misali ta iya zuwa rediyon nan ta kara kuɗi a kasuwa kuma da kuɗi ciniki. Ya ga cewa ya sayar maka kan farashin da hasara ne sai ya fata. Idan ya je sayar da ita kuma ka zo sai a ga kuɗin da gaskiya na fata, kaga za ku yi rigima. Amma da kun yi wa'azi dole ne ya ko ga wannan wa'azi.
Kawai sai mutuwar misali yanzu ya zuwa ta cewa.
Ya kuma soki fa aka bi dira'i wa Zaid ibn Thabit fa qala la tabi'hu haythu tabta'u haythu tabta'tahu hatta tahudahu ila rahlik fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam naha an tuba'a as-sila'u haythu tubta'u hatta yaqudaha at-tujjaru ila rihalihim. رواه أحمد وأبو داود واللفظ له وصححه ابن حبان والحاكم. An karɓo wannan hadisi daga Abdullahi da Umar, Allah ya kare ta gare su shi da mahaifinsa. Yace ibda'u zaitan fi, na je kasuwa na sayo mai da girki. Falamma kuntu sai dubu ɗaya kaza ina sayar bi ko hannun kamala sai ku haka shi ke nufin ya fata. Yace fa aratu ne haka zan buga hannunsa lokacin da haka fa aka rajulun bil kalbi bi gara'i sai ga riƙe hannuna daga baya an tafke hannuna faltafattu sai dan waiwaya fa idza huwa Zaid bin Sabit, sai ga shi sahabin manzon Allah ne Zaid bin Sabit. Fa kana ya ce da ni la tabi'uhu, ba za ka sayar masa ba haythu da'atahu a daidai inda ka saya hatta tahuzahu ila rahlik, har sai ka tafi da shi gida tukuna. Fa inna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce domin manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi naha yayi hanin an tuba as-sila'u, a ce za a sayar da hajoji na kasuwa haitu tubta'u daidai inda aka saye su hatta yahuda har tijaru ila rihalihim, har sai yan kasuwa sun ɗauke su sun ja da wani shagunan su. Rihal jam'i na rahal, ko kace gida ko kace shago duk yana ɗaukan wannan ma'ana. Ma'ana idan hajar tana gaban wanda ka saya baya halatta ka sayar ka ce zaka ci riba har sai bayan ka karɓa. An gane ko? To abin da wannan hadisi yake nunawa daidai ki da hadisin bayan na farko da muka ce hatta ya kala abin da ake nufi da kai kilmakil kenan suna abin da ake aunawa. Idan kuma abin tsora nauyi ne kuma sai bayan an gama dorawa da kilo ake aunawa. Idan na ne bayan an gama aunawa. In na karɓa ne bayan ka karɓa ya zama naka, ko da taku ɗaya ka bar wajen shi. Wai saboda me yake hatta ta huzahu ila rahlik, har sai ka kai shi gidanka? Saboda idan kana daidai wajen ai akwai khiyarul majlis wanda bayanin zai zo nan gaba. Menene khiyarul majlis? Na sai kaya ka sayar mun naira 5,000, ga kayan ka ga 5,000, kai kuma ka bani haja. Muna tsaye a wajen ba mu rabu da juna ba, ina da damar in ce kai na fasa ga hajar ka ba ni kuɗi na. Kana da damar ka ce kai na fasa kun ga kuɗin ka ba ni haja ta. Saboda me? Akwai khiyarul majlis. Amma idan kai taku ɗaya biyu uku ka bar wajen, yanzu ka rabu da shi, ya halatta ka sayar kenan, domin khiyarul majlis ta khiyarul majlis kenan. Wanda abin da Abdullahi dan Umar ya rinka yi kenan da dan shine bai wajen hadisin albayyan da gari malam ya tafarraqa fa in sadaqa wa bayyana burika lahum fi bayyima wa in khatama wa in kaza mun kan barakatu bayyima. To wannan cewa masu sayayya guda biyu suna da zaɓi in ba su rabu ba, ma'ana mai haja yana da zaɓi ne ya fasa ciniki, wanda ya saya yana da zaɓi ne ya fasa, amma in sun rabu ba hali sai in an samu aibu ne. Idan ka je ka ƙirga kuɗi an samu aibu, kana dama ka dawo da shi ka ce to ko ka kawo tangar a dan wannan naira 50 50 guda biyu yan jabu ne ka canja musu da masu kyau ko kuma ka bani kana, ko kuma shi ya sai hajar sai ga aibu cikin ta dama ce to wannan hajar mara kyau ce, ko ka canza mun da wata ko ka bani kuɗi na. Wannan kuma ya zama khiyar kenan na al'aib, wanda shi kuma duk bayanin su zai zo nan gaba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wannan wajen awo ɗin nan. Misali wasu kan da su su auno su masara su buhu. To amma bayan sun taho ba sa aunarwa, ba sa awo su san kimar nawa ne kwatankwacin kowane buhu yake. Sai dai wanda in ya zo saya kawai sai dai a sayar masa shi a buhu, kamar ya siya a matsayin mudu 85 ne ko 90, sai ya samu 82 ko 81, ana sayarwa a buhu buhu ba tare da ya auna ba. Wannan jimlar ya saba ma wancan hadisin cewa in mutum ya saya abin da yake a sai ya kashe abu.
Har sai ya sake aunawa ya saba wa
To shi ne saya ɗin ba in dai ya yarda akan haka.
ko ya yarda, ai shari'a ba ta yarda ba, ya yake neman yarda su shi.
Ana son manzon Allah ya amince ne. Kaga wannan yanzu shi sa in kasuwar mu suke ha'inci. Sai ka je ka so buhun masara, ga ka'ida buhu ne da kwano 40 ne, amma da ka zo gida ka kwance wannan buhun masara, idan za ka auna kawai ya koma kwano 36 ko da bakwai. Na farko buhun bai cika ba, na biyu sannan kuma hada da tsumma, an hada da sotuwa da menene, har da kasa ake zubawa. Wallahi mun ga yan kasuwar da suke sayar da masara, gero, dawa, menene, in suka fito suka zuba gero da dawa ko gero ko dawa akan kasuwar su fada, sai a je a samo yaki fa kasa fa bokiti biyu a zo a zuba, sai a garwaya a garwaya, sai su kaje da mai da wannan abu nan. To kaga sai ka sai buhu kana tsammanin kwano 40 ne, sai ka buɗe kwano 40 ɗin nan, sai ka samu ga kwano ɗaya na kasa na yaki. Amma tun da a hargitse ka suke za a gano da kake kai wannan masara ba ta da duk kura. In ka ware a hankali ba zuba kake ka tara, sai ka ga cewa yaki aka zuba ma kwano biyu. Jiya nan na a gida aka aika aka so irin kauka ta sai ka tumatir da suke ɗin nan, wallahi da aka buɗe buhu rabi abin da ke cikin tsakuwa ne da totuwar masara da tsumma da leda, wallahi tallahi. To irin wannan yan kasuwar ya Allah zai sa musu albarka cikin al'amuran. Jiya nan ban tare da ban fito da shi ba na ku zo wurin karatu. Buhu ne aka sayo na karkan da da tumatir, wallahi rabi a cikin tsakuwa, wallahi rabi da rabi haka za ka raba. To wannan kuma yana nan gurin, kuma yana nan, kuma yana jira a zuba ka koyi gida aljanna. A kan yana da aiki a gaban sa.
Allah ta shi ya ga haka
Eh.
Allah ta shi ya ga haka yawa ne ya buɗe ya gani ba.
Eh.
Sai sarki ya kai wa haka ba da ba ta wuce kamar da ba ba.
To shi yasa ai ba a yadda ba, kaga tun farko muka saba mu Ubangiji, ai ba a yadda akai abin cikin buhu ba bayan ba buɗe an ga ba. Sai an buɗe an ga kansa. Manzon Allah kasuwa ya zo ya tarar da wani bawan Allah na sayar da alkama. Sai aka yi ruwa, bai samu ya shigar da ita cikin shagon ta ba, ruwa ya jika ta. To da kuma aka ɗauke ruwa sai ta sama ɗan ta ɗan sha iska ta ɗan bushe. Sai manzon Allah wannan alkama ta bani sha'awa, sai ɗan duba haka, amma da ya tsotsa hannunsa ciki sai ya ji ta a jiki. Sai ce kai bawan Allah, ya ga alkama sama da kyau kasa a jiki? Sai ce ba laifi na ba ne, ruwan sama ne. Yace binciko mana idan mun zo saya mu ga inda ta jike din, man gaisha na falaisa minna. Kuma manzon Allah ce man gaisha na falaisa minna, wanda mana algusu baya cikin mu gobe kiyama. Saboda haka ya kamata in kasuwa a ji tsoron Allah cikin al'amuran irin waɗannan. To kan wasu masu da gasar sun suke da ganin sun fito su yi duk masu kamara su da tsakuwa da komai a jiki mana. Ai idan ka ɗebo ni cikin buhun haka da hannun da ka nuna wa mutane za su yi gani. Ku ƙyale ku bi da hankali. Dan Allah ka duba haka za a kai wa bil adam. Ka duba duka tsakuwa da duka da manyan manyan tsakuwa. To wannan ba haka harkar kasuwar mu ne. Kuna tsammanin wa'azi a nan masallaci ko huɗu ba a huɗu ba juma'a za ta gyara wannan in ba shari'a musulunci ba? Dole sai shari'a musulunci ita kawai za ta gyara wannan. Domin kaga dai tsabar ha'inci kenan gurin. To wannan ba wai a nan Bauchi kadai ba, haka ake a Kano, haka ake a Maiduguri, haka ake a ko'ina. Kuma wanda za su maka wannan wani ne musulmi dan uwanka. To kaga da ka'ida shine dole sai na ga abu kiri da muzuka bai tsaya, amma cikin buhu ba zan yarda ba. To amma a yanzu shi dan Najeriya tun da ya riga ya mayar da haram ta zama masa halal, ya yi mata certificate, ya yi mata rajista, zai iya tsora maka na buhun daga sama ya zanto mai kyau, in dai ba hasken kasa aka zo zai je buhun aka sake zubawa ba, kuma ya zanto na kasan ko baya da kyau. Duk wannan bata gagara ba saboda rashin jin tsoron Allah mutane. Allah ya tsare mu.
Amma da nake a zama su masu awon na cikin buga sukan ga yake a kuɗin suna da manufar cewa wannan totuwar da ke ciki sun za su yi tsawon ajiya zai magani da kamfani sai lalata.
Eh. Eh. Ba gaskiya ba ne wallahi. Wallahi ba gaskiya ba ne. Yanzu shi kawai kwaro sai ji tsoron totuwa. Ha ba wala. A hankali ma bai kamata ya karɓi wannan ba.
Malam, idan ya yarda totuwa za ta yi maganin kwari don haka yasa, to lokacin da zai shigar sai ya tabbatar totuwar kwano nawa ce. A zuba ta yi maganin kwari, amma wannan buhu da kuke gani kwano 40 ne, amma tsantsar masara kwano 38 ce, kwano biyu duk totuwa ce. Da haka a ba kuɗin kwano 38 ya halatta. Amma ya za mu ba shi kuɗin masara kuma za mu totuwa? Ai dole sai ya biya a kiyama. Wallahi sai mutum ya biya a kiyama. Manzo Allah ke cewa kada in gamu da ɗayan ku ranan tashin kiyama an tsoro masa raƙumi aka yana masa kuka, ko saniya aka tana masa kuka, ko akuya aka tana masa kuka. Yace wallahi duk wanda na gaba da shi an lodo masa kayan ha'inci da magudi na jama'a, ba ni ba shi, ban san shi bai san ba. Haka manzo Allah ke ran tashin kiyama. Sai duk wanda ya zalunci wani ya biya shi tun daga yau, ranan da ake amfani da dirhami da dinari, ranan tashin kiyama ba dirhami ba dinari, inda ma hiya alhasanatu was sayyi'at, mummunan aiki kyakkyawa. Dukkan wanda ya cuci mutane da irin wannan magudin da kasuwanci, to za a ɗauki ladan ibadojinsa a ba mutane. In har aka yi ta bayarwa, ladan sallar ya kare, azumi ya kare, zakka ya kare, zumunci ya kare, kuma ga haƙƙin mutane a kai tun da ya shekara 15 20 yana wannan zalunci. Sai kuma ce to ko waɗanda ba da abin da zai ba ku ɗauko zunubin ku ɗora masa, a ɗauko zunubin mutane a ɗora masa suna a kora cuta. Haka manzon Allah ya faɗa cikin hadisin Bukhari. Saboda haka ya kamata mutane su ji tsoron Allah. In dai za ka sanya gaskiya a cikin harkar kasuwancinka, wallahi za ka ga Allah ya sa maka albarka. Dan abu kaɗan sai ya zama mai albarka. Amma in kace za ka dogara ga dabaran kanka, ya zalunci wannan, ka zalunci wannan, shikenan sai kai ta zalunci kuma Allah ya zale albarka kuɗin. Ka tara kuɗi da yawa, Allah ya turo iska an yi guguwa ta yaki maka rabin kwani gida gaba ɗaya. Ka je ka mayar, sannan kuma iska ya tsaya. Ka yi tara kuɗin zalunci, shikenan gawa ya kai motar tana tafiya ta yi bindiga. Tun da taya nawa, naira 4,000 zuwa 5,000. Duk abin da ka zalunci mutane ya tafi a tun da taya, ya tafi a kafiretan mota ya maka rikici, ya tafi ɗanka bai da lafiya, an kai shi asibiti, an ce paracetamol, an ce wace ce, a yi masa waye. Sai ka gama kashe kuɗin gaba ɗaya, sai kuma yaro ya samu sauƙi. Allah ya fitar da albarkar abin duk baka gane ba. Allah ya tsare.
Wajen awon da zai ce masa.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قلت يا رسول الله إني أبيع الإبل بالبقيع فأبيع بالدنانير وآخذ الدراهم، وأبيع بالدراهم وآخذ الدنانير، آخذ هذا من هذا وأعطي هذا من هذا. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا بأس أن تأخذها بسعر يومها ما لم تفترقا وبينكما شيء. رواه الخمسة وصححه الحاكم. وانا حديثي an karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da gare shi da mahaifinsa. Yace kuntu ya Rasulullah, na zo wurin manzon Allah, nace ya manzon, ya ma'aikin Allah, ya annabin Allah, inni abi'ul ibla bil baqi, ni ina sayar da raƙuma ne a baki inda makabartar Madina take. Wato da can kafin wurin a mai da shi makabarta kamar kasuwa ce, ana cinikayyar raƙuma wajen. Ina sayar da raƙuma a baki, fa abi'u bid dananir wa akul dirahim. Sai mutum ya zo su niki raƙumi da ni, sai mu yi farashi, in ba shi farashi da dinari, amma in ya zo biya ba da dinari sai in karɓi dirhami. Wa abi'u bid dirahim, wani lokaci in ba da farashi da dirhami, wa akul dananir kuma in karɓi dinari. An gane ko? Kamar misali ka sayarwa da mutum mota, kai mai sayar da mota ne, ka sayar masa kuma ciniki da naira, sai aka zo ce to ba da naira sai dai da dala, sai a buga a ga da calculator. To wannan naira 200,000 da aka sai mota da shi, in za a in dala ce kuma ya zama dala nawa kenan? Sai ya biya ka da dala, bayan da mai kuka ciniki da naira, shi kuma sai ya biya ka da me? Da dala. Kamar haka yake bayani Abdullahi da Umar ke bayani. Yace akhudhu hadha min hadha wa fi hadha min hadha, wani lokaci in karɓi wannan daga wannan, wani lokaci in bayar da wannan daga cikin wannan. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah ce la ba ta an ta'khudha bi sirri yawmiha, babu laifi ka karɓi wannan hajar bi sirri yawmiha da farashin da kuka yi ittifaki a kai, babu laifi. In ya zanto dala a naira 200,000, in aka canza su dala zuwa dala ta Amurka, su ne za su bayar da dala 2,000 misali, ko wani abu makamancin haka, babu laifi. Matukar dai farashin dala shi ne zai ba da adadin nauyin, babu komai.
Shine la ba ta anta kula bi jiri yawmiha, babu ne duka karɓar farashin wannan yinin. Ma lam taftarika wa bainakum shay, matakar da ku rabu ba tare da wani abu a tsakanin in kun rabu da wani sharadi, to kuma dole sai dai akan sharadi kenan, sharadin da kuka riga ku. An gane ko abinda wannan hadisi ke nuna wa. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam anin najash. Yace manzon Allah ya hana annajash. Wani malamin mai ke cewa wato cinikin ingiza mai kan turuwa. Mun fasara Hausa kenan, cinikin ingiza mai kan turuwa. Manzon Allah ya hana cinikayya ta ingiza mai kan turuwa. Yaya cinikayyar ingiza mai kan turuwa take? An yazida fi sil'ati man la yuridu shira'a, an yazida fi saman sil'a man la yuridu shira'a. Ka zo kasuwa kuna ciniki, za ka sai haja, ana cewa 1000, kana ce a'a 800 ne. Sai a lallai sai 1000 ko 850. Ka kai kana ƙoƙarin ka abin nan, sai wani ya zo hajar nan da kake ƙoƙarin saya, shi kuma sai ɗauki irin ta, ya ce da Allah za ka nuna 1500. Yanzu kai ya zaka ji kuma da gangan ya haka kawai sai dan ya zulma ka, sai ka ji a ce abin ba na wasa ba. Kaga sai ka je ka ba da kuɗi da yawa. To wannan shine annabi. Ko wata fasara za ku ba da Hausa ku ba in dai kun fahimci wannan shine annabi. Shine wai turki in ji zai kan turo ke da kaga duk wanda ya wannan shi ba sai ya ba zai, amma ya haka ne dan ya mai dan ya zulma ka. To wannan haramun ne, haramun ne wannan, haramun ne da duk wani ya zo ya ƙara kuɗi a cikin haja bayan ya san kuma ba nufin sa ba ne ya saya, a'a kawai dan ya zulma mutum. Malamai gaba ɗaya sun yi ijma'i bisa da cewa wannan haramun ne. An gane ku? Eh, ƙwarai da gaske yana da gaske. Ko da ke tsayin sallah zai iya wa mai ita ne ya tsayin ta.
Tana ga wani mara zai.
Eh, tana iya wani zo ya ce kai lalle ba abu da ai wannan tun da nake neman irin sanarata yau da Allah ne zaka sayar mu ko da ka sayar 1200 da Allah sai a kare kuɗi da ka je kana cewa 800 850, wani ya ce 1200 ka ga ya ce da kyau.
Mana akwai wani al'ada da masu sayar da suke da shi na yabon abin da za su ba ɗin fiye da yake.
Shi ne abin da malam Dawud ke faɗa yanzu, tazyin ke wanda muka ce mai haja na iya yi, wancan ma kuma na iya yi. Kuma wani lokaci tazyin din zai iya zantowa bil kalam, wani lokacin zai iya zawa bil fi'l a aikace. Shi ne mutum ya zo ya jera waɗansu mayukan shafawa waɗanda inda ranar da ba za ka ba su yawa ba, amma ya sa kantin sai sa waɗansu fitilu, wani bulu irin fluorescent nan bulu, wani kuma green, wani menene, fito da abin da kantin. Saboda haka sai ku kiyaye, ka sa mana fitila ɗaya mai haske mu gane, ko ba haka ba? Amma wata koriya, wata bulu, wata wato. Eh, kamar yaya?
Option ce yanzu ma zai option kaya kai ne na wasu ya da wani shi ana mafi da na wajen
Eh, to wannan ai ana sai ne har yanzu ba a riga aka cewa da kowa, wannan babu ne.
Eh, na option da Hausa.
Gwanjin su da aka yi, wato sai a zo wannan kowa na faɗin abin da ya siya, har daga baya a tantancewa za a cirwa. An fahimci wannan ko? Wani hadisi muttafaqun alai, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. To amma wai zai da aka yi annabi wani ya zo ya zulma ka, kana ƙoƙarin ka sai abu 850, ya zo ce 1200, kuma daga ƙarshe sai kai da magana ka kuma har ka kara akan 1000. Sai bayan ka saya daga baya sai ka bayyana cewa lallai an da ke hancinka. To me hukunci wannan kasuwanci? Waɗansu malamai suka ce kasuwanci yayi in ka amince, amma in ka gana ma kuma ka iya dawowa ka ce kai da sake a bani kuɗi na. An gane ku? Dole ba kuɗin ka, tunda sai yayi mu'amala dan kore, sai abin da ake so a gina komai akan gaskiya. Wa an Jabir radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam naha anil muhaqalati wal muzabanati wal mukhabarati wa an sunya. A wata riwaya wa an sunayya illa an tu'lam. Rawahu al-khamsa illa Ibn Majah wa sahahu Tirmidhi. An karɓo hadisi daga Jabir dan Abdullahi yake cewa manzon Allah yayi hani anil muhaqalati, dangane da muhaqala. Menene fassarar muhaqala a cikin babul buyu?
Kai ne kake da gero a take cikin buhunanka, wani kuma ga shi geronsa ya riga ya fito har ya fitar da ƙwaya bai riga ya girbe ba, sai ya zo ka ba shi gero yanzu dan ya biya ka da wancan. Ba ni kwano 5 na gero na kirgi adadin kunyar da ake ganin za ta kai kwano 5 a gona ta ka girbe. Wannan shine ne muhakala, cinikayyar gero da sai da wanda yake cikin mai zangarniyarsa. To wannan bai halatta ba, saboda ta iya yiwa a yi kirdadan kunya 1 2 3 4 5 za ta ba mu buhu kuma ya kasance ba ta kai ba, ko za ta ba mu rabin buhu ya kasance ba ta kai ba, ko ta kaɗan ko ta yi yawa. Idan ta yi kaɗan kaga an cuci wancan kenan, idan kuma ta yi yawa kai kuma an cuce ka. Shi kuma ka'idar haja na bai'ul muqayyada in dai abu ne na wato abin da ya shafi abinci, to dole baya yiwa illa mislan bi mislin yadan bi yadin, sai daidai wa daida. Ga kilo 2 na shinkafa ba ni kilo 2 na shinkafa, ga kilo 2 na masara ba ni kilo 2 na masara, ko da ta tsohuwa ce ta wata sabuwa ce, ko da ta shinkafa da Amurka ce ta wata Najeriya ce, dole ne sai dai ba zai ba illa mislan bi mislin kuma yadan bi yadin. To yanzu wannan al-misliya din la ta tahaqqaq bil muhaqala, ta hanyar muhaqala ba yadda za mu yi cewa an samu misliya daidai wa daida. Lalle kan wannan gaskiya ba da 1000 kwano 40, amma kunya da aka ƙirga masa kunya 5 ko kunya 10, shin muna da tabbacin za ta kai buhu ko za ta kasa buhu? To kaga kenan idan muka yi wannan cinikai ya zama rubuta shi da ciki kenan. To shine al-muhaqala, manzon Allah ya hana. Wal muzabana, wancan dangin kayan abin da yake masu ƙwaya kenan, kamar gero, shinkafa, masara, alkama, maiwa, duk suna al-muhaqala. Amma al-muzabana dangin abin da yake masu tsaya, kamar dabino, an gane ko, ga dabinin ka kana da shi wato a cikin buhu, aka yi lissafi za ka ba wannan tun da jiya da buƙatar dabino bisa da cewa kai ka je ka tabbatar da gonar ka ga nan gurin akan itacensa. To kaga ai za mu iya zuwa mu kalle na kan itacen mu yi tsammanin zai kai buhu ya kasa kaiwa, ko ya kaɗan ko ya yawa, shi ma dai ba a samu mu matsala ba. Da haka wanda ke kuma ba ya yi wa dole illa misalan bi misalin yadan biyadin. To wannan shine muzabana. Haka zai shiga cikin ma'anarsa wato ainihin inabi da busasshen inabi. Wani ya baka busasshen inabi yanzu yana son inabin da ke kan wurin, idan ya baka kilo biyu na busasshen inabi ya nuna maka dan inabin da ke cikin itacen da ba riga an sun koshi ba, ai ba lalle ba ne bai zanto ya daidai wa da ya kai kilo 2 din ko ya fi. Tunda busasshen inabi bayan ya bushe, idan muka ɗauko wancan ko muka busar da shi, kilo mu ga cewa bai kai wannan yawa ba ko ya fi shi yawa. To tunda babu musuliya ce sa ko bai halatta ai wannan kasuwanci ba. Almuzabana kenan. Eh, kamar an yi kamata bugassashe kuma duk shi ma yana kai. Wal mukhabara, haka manzon Allah ya haranta al mukhabara. Menene al mukhabara? Ina da gona, kai manomi ne, in zo in ce zo ka noma gona ta, idan kaka ta yi kana da kashi ɗaya cikin abin da aka samu na amfanin gona, ni mai gona ina da biyu, ko kana da rabi ina da rabi. Manzon Allah ya haramta. To amma ba wannan ba a ko ina ne aka haramta ba, akwai lokacin da yake zama haram, akwai lokacin da yake zama halal. Yesu ne yake zama haram idan mai gona ya zo ce zo ka noma gona ta, kaga daga nan gurin zuwa nan gurin duk abin da ya fito shine nawa, sai kuma daga can gurin zuwa can gurin abin da ya fito shine naka, to wannan haramun ne. Saboda me? Dan kila shi tunda gonar ka ce ya san ina take amfani ina ne ba ta amfani, sai ki cika. An fahimta ko? Amma idan haka aka faɗa a dunkule, zo ka noma gona ta, abinda duk aka samu na amfanin gona kana da rabin sa, kana da sai masa ukun sa, kana da kaza ɗinsa, wannan ya halatta. Da abinda manzo Allah ya da mutanen Khaibar kenan. Lokacin da aka ci Khaibar a shekara ta 7 suna da gonaki. Mutanen Madina ba su iya gona irin da mutanen Khaibar ba saboda yawan yanayin gonakin su. Sai manzo Allah ya ce a bar musu gonakin su, amma ba rinka karɓar kaza. Duk abin da aka noma ba karɓo biyu bisa uku su ɗauki ɗaya su Yahudawa. Haka akai kaga an yi ne kenan mukhabara. To har yau idan mutum yana da gona, shi baya da sha'awar noma ta, kai kana da sha'awar zaka noma, ya ce shi ba zai baka aro ba sai dai ku yi mukhabara. To ka'idar mukhabara din shine sai a ce to shikenan ka je duk abin da ka noma a ciki ina da sai masa uku ko ina da rabi, abin da duk kuka yarda da shi da juna ya halatta. Amma ya iyakance ya ce daidai wuri kaza in ya fito shine da daidai kaza naka shine bai halatta ba, dan saboda jin tsoron kare su ce ka. Wa anis sunayya ko as-sunya, haka an hana yin as-sunya to gaciya a cikin harkar kasuwa.
Illa an tu'lam, sai bayan abin da ka so ga shi ɗin nan an san shi. Kun gane da kyau? An hana to gaskiya cikin harkar kasuwa sai fa in abin da ka so ga shi ɗin nan an san shi. To idan an san shi kenan, misali ina da tumaki na ga sanan wurin a garke su biyar, sai na ce na sayar maka huɗu daga ciki banda ɗaya. To wannan bai halatta mun kullu ciniki akan wannan, saboda ta iya yawa ɗayan nan da so ga ce ita ce tafi inganci, ko ba haka ba? Ita ce mafi girma, ita ce mafi mama, ita ce mai haihuwa. Amma na ki in bayyana wacce ko kuma idan ka saya ta iya yawa idan ka zo ka dubo sai ya ramu maka to ka je wani banda ɗaya, to wannan ce, ko ba haka ba? To tun da ka'idar kasuwanci ko wani sai ka kan wani ne, shi yasa za ka ce naira 1000, ce a 700 ne ta albarka ne, ko ba haka ba? Ka kuma so yake yi. To a irin nan baya halatta sai bayan an santa. Amma idan ka ce ka ga garke tumakin nan nawa gaba ɗaya na sayar maka in banda uwar garke wannan, kaga tukulan ke an santa kenan, illa an tukulan wannan babu laifi tunda an gane ta. Na sayar maka gaba ɗaya garken nan in banda wancan rabon guda ɗaya, na sayar maka gaba ɗaya garken nan in banda bujiman sansa mai ruwan baki baki kaza kaza kaza. To wannan idan an riga an sani babu laifi. Haka ba za ka zo ka ce ba na sayar maka da 1/3 na buhun nan, bayan ga buhu kwano 40 ka ce ka sayar min da 1/3, ko daga ina, daga sama ko daga kasa ko daga tsakiya. Ta iya wanda ya kasa amfani baya da kyau, amma daga sama mai kyau ne ka bani na kasan, ko mai sama mara kyau ne kasa ko mai kyau ne ka bani na sama. Dole ka ce na sayar maka da rabin buhun nan na sama ko rabin buhun nan na kasa, kaga an san shi kenan. Dole abin da ka so ba sai zanto an san shi kenan. Rawahu al-khamsa illa Ibn Majah wa sahahu at-Tirmidhi. Hadisi ne ƙarshe da za mu tsaya kansa, wa an Anas radiyallahu anhu qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an al-muhaqala. Mun magana dangane muhaqala an san shi. Manzon Allah ya hana muhaqala wal mukhabara. Haka manzon Allah ya hana abin da ake kira al mukhabara. Menene mukhabara? Sai da amfanin gona kafin nunarsa. Gona ta fito ta yi yabanya, gero ya yi tsawo har ya yi kumshi zai fara fidda kai, ko ya fara fidda kai, ya fitar da kai ya fara gululu, amma bai riga ya yi ƙwaya ba. Sai yanzu in sai wannan gonar, in sai amfanin gonar aka ya halatta ba halatta ba? Bai halatta ba, saboda na iya saya daga bayan ruwan sama ya yanke, na san me kenan, na san kara kaga duk kuma zai ce mutum da rigima. Al-muhaqala ne shine sun sayar da amfanin gona kafin nunarsa, yana kan itacensa kafin ya nuna sai mutum ya sayar, wannan bai halatta ba. Amma in ya kai labari kawai ƙirga za a idan an saya, wannan babu laifi. Amma bai kai labari ba tukuna, idan ruwa ya yanke ba zai kai labari ba, kaga bai halatta ba. Shine mukhabara kenan. Wal mulamasa, haka an hana bai'ul mulamasa, wani nau'in kasuwanci da na lokacin jahiliya da mutum zai zo da haja ya ce kaga wannan yadin eh to mu kullu ciniki a kai, ka saya ne? Ce na saya kaza. Yace to sharadi kafin ka taba kana da zabi na ka zartar da ciniki ko ka fasa, na ka sayar ma ta kalmar fa idza lamasta wajaba alayka al-bay'. Kaga wannan akwai dan fara sai sa sai aka sai kana da zabi kafin ka taba, amma da ka taba shi da hannu to ciniki ya wajaba. To waɗansu fassara bai'ul mulamasa da haka, waɗansu malaman sun fassara bai'ul mulamasa da cewa a'a, mutum ne zai zo zai sayar maka da yadi ko zai sayar da atamfa, sai ce shi dai ya yadda ka taba, amma ka bincika yadin ko ina da ko ina kanka bai yadda ba, amma duka fada hannu. To ai ka yi taba da hannu ka je maka, amma bayan an bincika ga kuma dan jabu ne daga ciki, an yi ko wani wuri mai aibu, ko ba haka ba? To shi sai aka hana bai'ul mulamasa. Dole sai ka san abu, a buɗe maka yadin ka gan shi. Idan ko abu ne wanda ba a iya buɗe shi da gan shi, dan kila ba kowace atamfa za a yaga ma ita ganta ba, ba kowace shadda za a yaga ma cikin leda ba, ka daga kuna da kaga dama ko kuma ka sayar ba a mai da cikin leda ba zai yi ba. To amma idan aka ce ga ayyana guda ɗaya samfuri, sai ka ɗauki wannan samfurin ka duba abin da duk ka gani na siffofi ta gamsar da kai, aka baka wata alinki irin da kenan. Sai dai in ka je ka ga yaga a tsakiya sai ka dawo da ita, wannan kuma ya halatta ya rubai. Idan ka dawo da ita, ko dai mutum ya baka kuɗin ka ka ba shi shaddarsa, ko kuma ya rage kuɗin daidai aibin ya mayar maka, sai kuma ka je ka hakura da aibin. Wannan duk yadda aka yi ya halatta cikin harkar kasuwa.
Malam muna wannan wasu suna ba da wani
Shine ne
cewa za a ƙara maka abin da kake buƙata da ya da aka ƙara maka gidan ka ba zai kai kai ba sai ka ɗauki duk wanda ya kai kai shi na an sai maka dama Allah ya yi.
eh.
Duk yana cikin tafsirin bayyana mulamasa. Imam Nawawi ya kawo, Imam Muslim ya kawo, Imam Nawawi cikin sharhi Imam Muslim, cikin sharhi Sahih Muslim duk ya kawo. Babu nan. To a wajen suka ga wata babu. Wal munabaza, haka manzon Allah ya hana cinikayya ta munabaza. An gane ku? Abinda ake nufi da wato munabaza daidai yake da mun fassara shi a baya, mun fassara makamancin sa a baya. Muzabana ne ba munabaza ba. Munabaza shine mutum ya jeho maka, za ku yi cinikayya, ga yadin hannunka ko a tamfa a hannunka ko haja na hannunka, nawa ka saya? Kaza na saya. To kana da zaɓi tun kafin in jeho maka, in na riga na jeho maka wajaba alaikal bai. Lokacin jahiliya suke wannan, duk suna yin wannan ne dan zalunci, shine bai'ul munabaza. An gane ku? To shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hana. Wal muzabana, haka bai'ul muzabana shine cinikayyar wato amfani kamar dabino da yake kasa da dabino da ke sama, ka ba da na kasa din kilo kaza dan a baka na sama bisa ga kirdado. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. To ina ga sai mu dakata haka, abin da muka faɗa ne dai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yarda. Sai dai ya haƙuri kan tafiyar karatun, tun da kasancewar babu biyu yana da rikici da yawa, shi yasa karatun baya sauri ko. Amma kuma dai ana haka dai ba za mu bata lokaci da yawa ba, ba kuma za mu gudu da yawa ba, dan mas'alolin ba za mu iya bin su gaba ɗaya ba. Amma dai alal akalli dai abin da ya shafi zahirin hadisi mu fassara. Allah ya taimaka. Yau kila ba za mu samu dama da amsa tambayoyi ba, sai dai a haƙuri zuwa darasi na gaba. Babban dalili kuma shine jiya muna cikin karatu wani dan uwa ya aiko ya miko mu mata takarda wadda na ce sai na je gida na duba ta, tunda ban samu duba ta ba ana cikin karatu. Abin da ta kunta kamar hoto ne na wani shafi daga cikin jaridar Today da aka yi hira da wani a ɗan majalisar dattijai na tarayya mai wakiltar nan wata mazaɓa daga cikin mazaɓoɓi na jihar Bauchi mai suna Tata Matori, Salisu Matori, wanda ke shine shugaban kwamiti na sufuri a ƙarƙashin majalisar dattijai. Ya yi munanan maganganu da baƙaƙen maganganu daga kasan harshe da shari'a musulunci da kuma duk wanda suke ƙoƙarin tabbatar da ita. To wannan shafi muka fito da shi aka yi photostat ɗinsa waɗanda wasu sun samu, ko muka yi ƙoƙarin aka samu waɗansu wasu aka fassara cikin harshen Hausa, wanda ga an fassara shi cikin harshen Hausa da dukkan wanda yake sai ya ji munanan maganganunsa. Da yake ba za mu iya kawo su gaba ɗaya ba, daga cikin abin da yake faɗa dai yana nuna cewa su ƴan majalisar dattijai na tarayya za su ɗaura ɗamarar yin yaƙi da dukkan waɗansu gwamnatoci da ke yunƙurin tabbatar da shari'ar musulunci a jihohinsu. Sannan kuma ya ƙara da cewa tabbas ko shakka babu shari'ar musulunci sai ta samu karaya a duk jihar da aka ce za a yi ta, ba za ta ci nasara ba. Sannan kuma ya ƙara da cewa an ɓata lokaci kuma an ɓata wani kwazo da duk ƙarƙashin da ake da shi a wajen tabbatar da shari'ar musulunci, a maimakon a yi amfani da wannan wajen samar wa mutane kayan morewar rayuwa, tanadar hanyoyi, asibitoci, kai wutar lantarki, ruwan sha da kuma samar da kayayyakin noma. Sannan kuma ya zo ya zagi jihar Zamfara cewa wai gaba ɗaya abin da ya shafi ci gaban tattalin arziki a jihar Zamfara ya riga ya rushe kurmus sakamakon ƙoƙarin tabbatar da shari'ar musulunci. Sannan kuma ya ce su ƴan majalisar dattijai na tarayya ba za su zura ido ba su ga ana yunkurin tabbatar da wani abin da zai iya kawo yaƙin basasa a Najeriya, shine shari'ar musulunci. Wannan a taƙaice shine abin da ya faɗa cikin waɗannan kalmomi na rera mana su gaba ɗaya a cikin jaridar Today ta ranar 8 ga watan Januwari ɗin a wannan shekara ta 2000. To wannan shine abin da ma ga ya zama dole mu faɗakar da yan uwa musulmi a kai cewa waɗannan kalmomi ne na ridda, kalmomi ne na fita daga musulunci. Na farko mutum ya zo ya ce za su ɗaura ɗamarar yin yaƙi da shari'ar musulunci, shari'ar nan ta wace ce? Ma'ana zai yaƙi da Allah ke. Shari'ar musulunci ta Allah ce.
Da dalilin faɗin Allah ta'ala shar'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fi. Allah ce mun shar'an, Allah ne shar'anta muku irin addinin da ya shar'anta wa Annabi Nuhu da kaza da kaza da kaza da kaza, sai wani ce zai faɗa da shi. Sannan Allah da kansa yake am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Shin suna da waɗansu abokanan tarayyan da ba Allah ba da za su tsara musu shari'a su bi ba Allah ba? Ma'ana Allah ne ya tsara ta. Sannan Allah ce da manzon su sunna ga annaka ala shari'atin min al-amri fattabiha wa la tattabi hawa alladhina la ya'lamun. Da haka duk wanda yake zai faɗa da shari'ar musulunci a fakaice yana cewa zai faɗa da Ubangiji. Kaga wannan kalma ce ta kafirci, kalma ce kuma ta ridda, wanda mai idan mai tuba yana da a matsayin sa na kafiri. Na biyu kuma ya zo yana cewa tabbas duk inda za a tabbatar da wannan shari'a sai ta karye. Ma'ana sai ya mayar da shari'ar kamar ita ce sanadiyyar talauci da wahalhalun rayuwa, bayan shari'ar ita ce sanadiyyar haɓakan arziki da zaman lafiyar jama'a da ci gaban su. Sannan kuma wani zancen banza wai shine cewa almakon waɗannan jihohi su yi tunanin abin more rayuwa, jihar Bauchi da bata fi sauran Zamfara ba har yanzu me ta yawa jama'a? Hanyar Ningi zuwa Bauchi shekara nawa aka yi tana lalace? Gwamna nawa aka yi a Bauchi, shugaban kasa nawa aka yi a Najeriya ba gyara ta ba. Rashin yin shari'a shi ke nuna za a gyara wannan. Har yanzu kuma shekarar da ta wuce ko wadda take kafinta a jihar Bauchi gaba ɗaya yaran da suka kammala makarantun sakandare wanda suka ci GCE din ilimi. Sannan kuma daga cikin maganganunsa yake cewa wai Zamfara gaba ɗaya tattalin arzikin su ya rushe, yake gani zai ga bambanci tsakanin Zamfara da inda ba shari'a. Ƙarya yake. Wannan wani abu ne wanda kowa zai iya kare shi a kai. Sannan kuma cewa su Senate ba za su zura ido ba har kawai suna kallon ana wannan yunkuri na ƙoƙarin kawo abin da zai wargaza kan Najeriya. To cikin ikon Allah sai wani sanad din da yake ya fi hankali, datti ga matsalin ya kamata, shi ne gwamna Ma'aji Lawan, sanata ne daga jihar Borno, yake cewa gwamnatin tarayya ko majalisar dattijai ba ta isa ta hana yunkurin tabbatar da shari'a musulunci. Shi kuma a jaridar Punch ta ranar 11 ga wata yau kenan. Abin da yake faɗa ke yake gwamnatin tarayya ba ta isa ta hana yunkurin tabbatar da shari'ar musulunci a cikin wannan jiha ko a cikin Najeriya gaba ɗaya. To kaga magana su cewa ta sanar sai dai irin su ne ƙarshen mahaukata da Allah ya jarrabi jihar Bauchi da su. Domin
Muna da wani bawan Allah wanda shekaran jiya ya mana kyawawan bayanai wanda suka gamsar da mu, shi ne Sanata Idris daga kan gagara da ya ce su tsakaninsu da Allah, Allah da halicce su don wasa ba kan maganar shari'ar nan yanzu akwai shirye da suke yi ko da za su wasu garin su za su ta taɓa lafiya.
Alhamdulillah, shi ke. Saboda haka abin da nake so in ce da mu shine, abin da nake so in ce da mu, da Allah saurara. Abin da nake so in ce da mu shine jihar Bauchi bisa ga rashin sa'a a wannan jamhuriya ta uku din Allah ya jarrabe ta da mutane guda biyu. Na farko shi wannan Salisu Matori da kuma wani dan majalisar jiha mai wakiltar mazaban karuwai ko wannan yake shi wakilin karuwai ne, wakilin karuwai a majalisar jihar Bauchi. Kaga waɗannan Allah ya jarrabe mutane da su. To abin da muke jan hankalin su a matsayin su na musulmi, kar ka ga mun kai su samu da harshe in mun yi magana gaban jama'a. Har yanzu mun yi musu mai sauƙi, sun fa jarida ce wadda ta iya zuwa ko ina da gidan rediyo suka faɗi ra'ayinsu na ƙin musulunci. Kaga mu kuma dole mu faɗi ra'ayinmu na san musulunci da ƙin dukkan wanda yake ƙin musulunci. Mun ba su lokaci ƙayyadadde na su zo su sanar da tubansu, su kirawo taro na 'yan jarida su sanar da tubansu cewa sun tuba tsakaninsu da Ubangiji taubatan nasuha, kuma suna neman al'ummar musulmi su yafe musu cin zarafin da suka yi musu. Wallahi idan mu yi wannan wani zuwa nan ɗan lokaci za mu ci gaba da alƙalmi a dukkan masallatai na Bauchi.
Dukkan masallatai har wajen jihar Bauchi sai an ambaci sunansa a alƙanut a sallar Juma'a, a sallolin biyar, an tsine musu, Allah an ce su, an watsa ne. Dan wannan maganar da yayi, ko da Kirista ba mu sami Kiristan da ya magana sai ta wannan mutum. To a ce wai wani musulmi, kila har a ce masa Alhaji, kila gidansa da masallaci, ya fito yawa musulunci irin wannan, sai ya zo ya yi wa musulunci irin wannan wulakanci. Abu ne wanda mu musulmai ba za mu saurara ba. Shari'a nan ba mu taɓa ɗaukanta da wasa ko wargi ba, ba mu taɓa ɗaukanta da wasa ko wargi ba. Duk da kasancewa an dole janar na tarayya arne, amma ya fito ya ce ba wanda ya sai hana shari'a musulunci, gwamnati ya ba da dama. An dole janar tarayya arne ya fito ya ce ba wanda ya ce hana tabbatar da shari'a musulunci, sai wani baki daji bai saba wa shari'a musulunci ba, abin da aka tabbatar bai saba constitution ba, ƙoƙarin tabbatar da shari'a musulunci, sai wani baki daji har kawai bai sa abin da yake ba, ya zo ya ce wai shari'a musulunci idan an yi za ta jawo talauci, za ta jawo kaza, za ta jawo kaza. Har kawai idan ya sha barasa ne ta masa ko can wani ya ruɗa masa kwakwalwarsa, kaga bai kamata ya zo ya musulunci wannan cin kashin ba. Saboda haka duk irin kausasa harshe da mutane suka yi, wannan shi ya tsaya. Kuma kiran da muke da jama'a shine, kila waɗansu sun san lambar telefon ɗin su buga masa waya, kila waɗansu sun san gidansa su je su rubuta wasiƙu su kai, ya ga duk jama'ar Bauchi musulmai maza da mata kowa yana kin abin da yi, kowa yana kin batancin da yi. Kuma ita kanta wato jam'iyyar da ta tsayar da shi a jiha, ya kamata shugaban jam'iyyar na jiha ya fito ya barranta cewa wannan abin ra'ayin wancan ne ba ra'ayin fatin su ba ne. Dan idan suka yi shiru to ra'ayin fatin su ne, wanda wannan na iya kawo musu tangarɗa a dukkan wani zaɓe na gaba. Saboda haka muna kira ga dukkan ɗaiɗaikun musulmai, kowa ya fito a rubuta takarda a kai masa har gida, tunda dai bai ji kunyar addinin musulunci, bai ji kunyar Allah ba, bai ji kunyar malamai ba, bai ji kunyar masoya addinin musulunci, bai zo ya musulunci cin gashi a cikin jarida kawai dan ya faranta a ɗan kudurai. Labari ya zo mana cewa babban makasudin da ya sa yayi haka, akwai maganganu a ƙasa da suka shafi takardunsa na karatu waɗanda ya gabatar ga hukumar zaɓe. To saboda haka sai yake ƙoƙarin ya zagi shari'ar musulunci da ƴan kudu su goyi bayan sakar a cire. Ya manta da cewa al'ummar Bauchi da yake wakilta musulmai ne, kashi 2 bisa 3 na constituency ɗinsa idan suka zo suka rubuta takarda, wanda muna shirin wannan ɗin za mu iya yi nan gaba, in bai sai da tubarsa ba, za mu ce mun janye wakilcin, ba ma so a zo a sake zaɓe. To saboda haka muna kira gare shi da gaggawa ya zai sanar da tubansa, ba kuma tuba ba tuba a shago ba, ba tuba mutum a falansa ba, tuba ne ya kirawo yan jarida. Kuma idan ya kira yan jarida ya faɗa a gaban yan amin in ji ba sakwaci wakilan BBC da wakilan muryar Amurka wanda ba sa barin ko ta kwana, ya kira wuce ya faɗa a yaɗa cewa ya tuba tsakaninsa da Ubangiji. Wallahi tallahi matuƙar ba wannan ne ba, to mun daura kamar mu da shi har illa ma sha Allah. Ba shi ba, dukkan wani mutum da yake zai tsayawa shari'ar musulunci gaba don mukamin sa a Najeriya, ba za mu saurara masa ba. Mun daura damara mu da shi har illa ma sha Allah. Saboda haka muke kira gare shi da shi da ire-irensa su san duk yadda za su yi su sanar da tubansu a sarari kowa. Yanzu haka wannan magana dukkan wani malami mai faɗi a jihar nan Bauchi an riga an kai masa ita. Ko malamai na nan ba barci, ana shirin ɗaukar matakin da ya dace. Kawai illa iyaka notice ɗin da malamai za su bashi ɗan takaitacce ne. Idan wannan notice ya zo masa, yana nan zuwa ko a rubuce ko a baki zai ji, kila cikin wannan daren, kila gobe gobe. Lallai ya aiki da wannan notice ɗin. Ya ƙara awa ɗaya akan lokacin da aka kai dai masa ba tare da kira ɗan jarida ya karya ta kansa, ya kuskurantar da kansa ba, to wallahi duk abin da zai bayan awa ɗayan da ke jawo kansa, ba abin da zai hana mu yi la'anta, mu tsine, mu soke Qur'ani, mu yi qiyamul layli, mu yi alqanut, mu tsine wa dukkan wanda ya ce zai san me wa shari'a musulunci kadangaren bakin tulu. Ba za mu taɓa saurara game da wannan ba. Wannan shine jawabin da nake kiran ƴan uwa, dukkan wani limami tunda a nan a cikin mu Akwai limamai na masallatai na juma'a, akwai kuma limamai na masallatai na kamsa salawat, akwai malamai masu karantarwa a makarantu na boko, akwai wanda suke karantarwa a makarantu na Arabiya, akwai wanda suke karantar da matan aure, akwai wanda suke karantar da maza, akwai wanda suke karantar da yara. Dan Allah daga gobe duk wanda yake sanar da ɗalibansa cewa ga shi mutuncin da mutunci da matorewa addinin musulunci. Duk wanda ya je in ɗaliban in ɗalibi malami ne da salisu matori yawa addinin musulunci. Idan malami ne a jami'a da ya je lakta ko me yake karantarwa, ko English ko physics ko chemistry, ya ware waɗansu awanni ya ce yana magana da musulmai, ga wani ya zo ya yawa musulunci ƙalubale. Wanda suke karantarwa a makarantun mata su ma su sanar da su ga wani yawa musulunci ƙalubale. Wanda yake karantar da yara yan islamiyya ya faɗa musu irin addu'ar yaran da ba a dawo da ita baya, saboda ba su ba da saƙon kowa ba, su zalunci kowa ba. In suka ce Allah ya tsinewa ba abin da zai hana Allah ya karɓa. Duk a faɗawa kowa da kowa dan girman Allah mun ba da amana ga dukkan wanda ya halarci karatun nan yau. Kai ba ma sai malami ba, daidai da ma'aikaci idan ya je ofis ɗin sa ya samu mutum biyu ko uku ya sanar da su wannan saƙon. Wannan shine saƙon mu, kuma za mu ci gaba da jaddada shi ko ba ja da baya.
Malam, ba bayani ba.
Na.
Bayani na farko shine muna da ɗan islamiyoyi maza da mata, za mu samu fitar da wannan sako ɗaya kenan. Na biyu kuma ƙasar ɗinka na ko wanda za su kai gidansa sako ta wajen ɓangaren da suke ganin da ko gobe da safa ita.
Alhamdulillah. Da kyau.
Kuma a ƙara dukkan da ya gobe a nan a wakilcin jama'a duka a ɗauka a tare a kai. Wani da san zai da aika ba.
Duk wanda zai rubuta wasiƙa ya kawo gobe a nan za a kai. Za a samu samari da su kai. Wanda ya san gidan kuma ya fara kaiwa cikin daren nan. Eh. A'a, wannan ya riga ya wuce, ba za a ce a yi wannan ba, amma dai wannan ga abin da muke buƙata. Allah ya taimaki addinin musulunci da musulmai ya ga kan da kafin.